Assalamu alaikum warahmatullah. Yawa da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Sojawan ƙasar Iran, tunda ana zancen cewa Netanyahu ya mutu, sai suke ce in bai mutu ba za su ci gaba da neman shi har sai sun kashe shi. Sannan kuma amma shugaban ƙasar Amurka Trump yanzu ya fara neman wai ƙasashen duniya su tallafa mishi don ya je ya buɗe wurin da Iran ta rihen nan wanda ya hana hitan man fetur da abubuwan da suke faruwa dai kam a yaƙin Iran da maƙiyan addini. Da farko dai shine labarin da ya hito amma na cewa ƙasar Iran, tunda tun yanzu kusan kwana 3 ake zancen bama-baman da Iran ta kai ta kashe Netanyahu, amma ana zancen da wasu manya-manyan sojawa na ƙaramar ƙasar Yahudawan zamanin nan. To sauran yaɗa labaru na Turawa musamman har yanzu sun ƙi magana bisa abun, kuma amma sun ƙi cewa ya mutu ko bai mutu ba, amma dai ana neman shi an rasa. To su amma sojawan Iran bata dame su ba, suka ce duka amma sojawa da duka 'yan siyasan Yahudawa nan ɗaya ne, dukansu ne za su mutu. Suka ce kuma shi Netanyahu kin idan bai mutu ba za su ci gaba da binciken inda yake har sai sun ga ƙarshen shi. Sun rantse Iran na cewa su fa ba wasa suke ba. Daga gefen shi, shi kuma shugaban ƙasar Amurka sai ya hido da bayani yake kiran ƙasashen duniya wai su aika jiragen yaƙi a wajejen amma Hormuz Strait kenan da a buɗe wurin da Iraq ta rihe, tun da ƙasashe duniya a duniya har ƙasarmu nan yanzu muna da matsalan man fetur ya ƙaru, kuɗin shi ya ƙaru sosai. Wanda suke Europe sun sani, wanda suke Asia sun sani, wanda suke Amurka sun sani, ta yi akwai wasu ƙasashen Afirka ma wanda man fetur ya ƙaru. To ya ce wai ƙasashen Turawa su je su aika kayan yaƙin su don a buɗe wannan wurin, don manya-manyan jiragen ruwa masu ɗauke da man fetur suka yi tawa daga ƙasashen Larabawa, ƙasashe dai na Europe har yanzu sun yi shiru. Amma abin tambayan, ƙasar da ta yi ta barazana shekara da shekaru na cewa sun yi kowace ƙasa ƙarfi a duniya, sun yanzu sun kasa kare amma ita Iran kin su je su buɗe wannan wurin. Ba nan ta tsaya ba, Iran ta hido da wata sabuwar strategy, tunda akwai jiragen Amurka wanda ko radar ba iya ganin su, kuma suna zuwa suna kai musu bumabumai a Iran. Abin da yanzu suke yi, akwai manyan jirage wanda suke zuwa suna ƙara masu wa'annan jiragen yaƙin mai a sararin samaniya ake yin shi. To wayannan jiragen radar yana iya ganin su, su ne Iran take bumabumai. Ana zance idan kuna tuna kwana 3 da suka wuce wanda jirgi masu ɗaukan man nan guda biyu, jirgin sama ake magana ba jirgin ƙasa ba, suka faɗi a Iraq. Amurka ta ce wai sun faɗi ne par accident, amma sai muka gani jiya ranar 14 ga wannan watan Iran ta kai hari wani hilin jirgin sojawa a ƙasar Saudiya, ta taɓa jirgi guda biyar na Amurka masu ɗaukan amma masu kaiwa man fetur kinan ga jirage a bisa strategy da Iran take. Tel Aviv da garuruwa da yawa a cikin ƙaramar ƙasa suna nan yanzu ba su da tsaron kirki, kuma bama-baman Iran suna nan suna kawo musu. Amma har cikin wani babban mashawarcin avoka ne kenan na ƙasar Amurka, ma'aikaci ne Faransai da yake ma ƙasar Amurka aiki, ya ce da Trump ya san tarihi da bai kai ma amma ƙasar Iran yaƙi ba. Ya ce Iran ƙasa ce wanda ta shekara da shekaru, fiye da shekara 40 tana shirya yaƙi. Ya ce kuma abin da ya faru na rashin sanin Trump na cewa da ya taɓa ita Iran king, Iran ba Amurka za ta maida ma yaƙi direct ba, tunda kamar akwai nisa tsakaninsu. Ya ce amma Iran za ta yi yaƙi ne indirect, asymmetric, za ta riƙa harban wurare masu matuƙar muhimmanci na Amurka. Kuma mun gani tana nan tana ma kaca-kaca garuruwan Isra'il, mun gani tana nan tana ma kaca-kaca ƙasashen Larabawa nan da suke kusa. Iran tana buga wuraren hiddo man fetur, tana bugun bankuna, tana buga har otel diyawa diyawa, wanda duka wurare ne strategic masu mahimmanci ga bunƙasa arzikin Amurka da ma bunƙasa arzikin duniya, wanda ita Amurka kin take dogaro da su. Ya ce da Trump ya karanta tarihin Iran da bai kai ma Iran yaƙi ba. Turawa sun sani, European sun sani na cewa wannan yaƙin ba sauƙi ba ne zai kawo musu, kuma Iran a shirye take in har dukkansu su mutu, amma ba za su durƙusa ma Amurka ba ko Isra'ila, ba za su Iran ba za ta durƙusa musu ba ta ba da kanta, sai dai a kashe su su duka. Wannan shine bambancin ƙasan wanda ta san ta riƙe mutuncin kanta da bambancin ƙasa irin ƙasashen Larabawa nan wanda sun ba da kayi amma sun zama kaman wasu kawai tsuntsaye, sai waƙoƙi suke yi, amma zancen tsaro dai ba su da shi. Yanzu kawai an koma ma ana aiki da su. Ƙasan Larabawa ƙasashe ne yau suna ƙasan mulkin mallaka.
Abin da ya kamata mu gane, duka hasken nan da muka gani, duka manyan ginin da muka gani, duka zancen Dubai da su wani Abu Dhabi da su wani Qatar da su Kuwait da sauransu, yau sati 2 nan ya nuna mana na cewa ƙasashe ne a ƙasar mulkin mallaka. Amurka ce take mulkin mallakan su. Ga suna ana kai musu bumabumai, amma ba su iya ce ma sojawan ƙasar Amurka su tahiyansu. Wani abun sai a Niger. Kuma kariya daga Allah, a cikin wasu 'yan watanni muka kori sojawan Amurka da na Faransa, har ma ƙasar Germany su ma suka ƙwace suka tahiyansu. Alhamdulillah, wannan mu ci gaba da gode ma Allah na wannan kariyan da ya ba mu, tunda wai sani da lokacin da sojawan ƙasar Amurka har yanzu suna ƙasar mu, ta yi arka aiki da wannan hilin, alal aƙalla ko ba a kai ma Iran hari ba, su riƙa tattaro sojawansu da gaugawa suna kawo su ƙasashenmu suna ajewa, kuma abu ne wanda zai ɓata mana suna, wanda zai ɓata mana diplomasiya. Amma sun watse sun tafiyansu, kuma wannan kariya ce daga Allah, alhamdulillah. Labarin kenan, abubuwan da suka faru a wa'innan kwananakin na yaƙin Iran da maƙiyan addini. Mu ci gaba da addu'a, Allah ya ba Iran sa'a insha Allah, amma kuma Allah ya kare mana ƙasashenmu daga duka mugun abu, musamman ma Niger da ƙasar Faransa da Union European kinan suka samu gaba. Allah ya kare mu, mu tashi mu kama kanmu dan Allah ya kare mu insha Allah. Sai mu haɗu da ku da sauran labarai kenan. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.